Yeah, Dave.
Shugaban Koriya ta Kudu ya ce zai ƙara inganta sojojin ƙasar da ayyukan leƙen asiri a ƙasar bayan jirage marasa matuƙa biyar na Koriya ta Arewa sun yi musu kutse. Yoon Suk Yeol ya ce wannan lamari da ya faru ya nuna gazawa a irin shirin da sojojin ƙasar su ke da shi. Ya bayyana cewa Koriya ta Kudu za ta samar da wani sashe na musamman na jirage marasa matuƙa. Bayan kutsen da Koriya ta Arewa ta yi da jiragen ajiya, sai takwararta Koriya ta Kudu ta mayar da martani ta hanyar tashin jiragen yaƙi da masu saukar ungulu domin tunkarar jirage marasa matukan. Sai dai rahotanni sun ce jiragen yaƙin sun yi harbi sama da sau 100 kan jirage marasa matukan Koriya ta Arewa, amma sun kasa kabo ko guda ɗaya. Kafofin watsa labarai na China sun bayyana cewa ana ta rarraba magungunan corona da kamfanin Pfizer ya samar a asibitoci a birnin Beijing a daidai lokacin da ake samun matuƙar ƙaruwar masu kamuwa da cutar a birnin. Hukumomi a ƙasar na kyautata zaton waɗannan magungunan da aka shiga da su ƙasar za su taimaka wurin rage raɗaɗin cutar ga waɗanda suka kamu da ita da kuma rage matsin da sassan kula da marasa lafiya na musamman ke fuskanta a ƙasar.
Pharmacies throughout China have been all but stripped of the most common medicine.
Wakilin BBC ya ce kemis kemis a faɗin China duk an sayi nau'ukan magungunan da jama'a ke amfani da su na yau da kullum. Ana ɗora kuma alhakin ƙarancin magunguna a ƙasar kan ƙarancin samar da magungunan da kamfanonin ke yi. An daina sanar da mace-mace a hukumance sanadin cutar corona a China, kuma ana fargabar dubban mutane na rasuwa a kullum saboda wannan cuta. Shugaba Biden na Amurka ya amince da wata dokar ta ɓaci wadda za ta bayar da dama ga gwamnatin tarayya ta tallafa wa jihar New York sakamakon matsanancin sanyi mai kankarar da yanayi da addabi wato al'umma. Birnin Buffalo na daga cikin wuraren da lamarin ya fi kamari, inda aka gano gawawwaki 27, kuma ana fargabar za a iya gano wasu ganin cewa ana ci gaba da tono motoci daga cikin kankarar da ta binne su. A jiya Litinin shaguna sun kasance a rufe, haka kuma dusar kankara ta cika tituna ta yi soro, baya ga rashin wutar lantarki da ake fama da shi. A halin yanzu jama'a na ta gwagwarmayar ganin yadda za su samu abinci da magunguna. Kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani rahoto daga wata ƙungiyar agaji ta Birtaniya, wato Christian Aid, ta fitar ya ce illolin da sauyin yanayi ya haifa a duniya baki ɗaya a bana ya jawo asarar biliyoyin daloli. Ƙungiyar ta ce ibtila'i iri-iri da suka hada da ambaliyar ruwa a Pakistan da ta raba mutum miliyan 7 da mahallansu, da guguwar Ian wadda ta illata Amurka da Cuba a Satumba, dukansu sun ja asarar fiye da dala biliyan 3.
It cites East Africa, where a severe drought has pushed tens of millions.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar ta kuma bayar da misali da matsanancin fari a gabashin Afirka da ya jefa miliyoyin mutane cikin yunwa, sai kuma ambaliyar ruwa a yammacin Afirka da ta kashe mutum 600 da raba miliyoyi da mahallansu. Ƙungiyar ta ce duk shekara illolin sauyin yanayi suna ƙaruwa, haka kuma asarar da sauyin ke jawowa na ƙaruwa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce mutum miliyan 9 a ƙasar za su ci gaba da zama ba tare da wutar lantarki ba dindin, sakamakon ci gaba da hare-haren Rasha kan tashoshin samar da lantarki na ƙasar. A wani jawabi da ya a daren jiya, Mr. Zelensky ya ce duk da masu gyaran lantarki sun mayar da lantarki ga mutane da dama a 'yan kwanakin nan, amma ƙarancin wutar ya zama matsala ga wasu. Sai dai ya ce mutanen da lamarin ke shafa na raguwa. Kamfanin makamashi na ƙasar ya ce wuraren da lamarin ya fi kamari sun hada da Kyiv, babban birnin ƙasar, da kuma yankunan da suka kasance filin daga a gabashi da kuma kudancin Ukraine. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, shugaban Koriya ta Kudu ya sanar da cewa zai ƙarfafa rundunar sojin ƙasar da tsarin tattara bayanai na ƙasar bayan da Koriya ta Arewa ta aika da wasu jirage marasa matuƙa biyar cikin ƙasar a ranar Litinin. Shugaba Yoon Suk Yeol ya ce kutsen wata alama ce ta gazawar rundunar sojin ƙasar, ya kuma ce Koriya ta Kudu za ta kafa tata rundunar da ta ƙunshi jirage marasa matuƙa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Jami'an gwamnatin Koriya ta Kudu sun ce ƙasar na fuskantar barazanar tsaro mafi hadari daga makwabciyarsu Koriya ta Arewa bayan da wasu jirage marasa matuka biyar suka tsallaka kan iyakar ƙasashen a jiya Litinin. Ɗaya daga cikin jirage marasa matukan ya kai arewacin Seoul, babban birnin ƙasar, kafin daga baya ya juya ya koma Koriya ta Arewa. A martanin da ta mayar, Koriya ta Arewa ta aika da jiragenta na yaƙi tare da helikwaftoci.
Sai dai duk da aman wutar da suka yi, ko da jirgi marasa matuƙi ɗaya ba su iya kakkaɓowa ba. Kuma daga baya wani rahoto ya bayyana jami'an Koriya ta Kudu na cewa ɗaya daga cikin jiragen da suka aika suka kakkaɓo jirage marasa matukan ya faɗo ƙasa, sai dai matuƙa jiragen sun tsira da rayukansu. A sanadiyar wannan kutsen, hukumomi sun dakatar da tashi da suka daga filayen jirgin sama na Incheon da Gimpo na wani lokaci. A farkon wannan watan Koriya ta Arewa ta sanar cewa ta kammala binciken da zai bata damar kera tauraron ɗan Adam wanda zai riƙa yin leƙen asiri kan makwabciyar tata da kuma babbar abokiyar gabarta Amurka.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To, muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To, a jihar Zamfaran Najeriya mutum huɗu sun rasu, wasu 10 kuma sun samu raunuka a garin Ruwan Ɓaure da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a yammacin jiya Litinin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu garkuwa da mutane suka sako wasu mutane sama da 200 kuma suka kashe 28 a lokacin da suka yi garkuwa da su a garin Randa da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Ga rahoton da Audu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan hari na garin Ruwan Ɓaure a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, 'yan bindiga sun kai shi ne da kimanin ƙarfe 6 na maraicen jiya. Ya kuma yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu da jikita wasu guda 10 na daban, kamar yadda wani da ya sha da kyal a cikin lamarin ya shaida mani.
An kashe mutum huɗu kawo yanzu. Ga sunan dai ana shirye-shiryen jana'iza, mata dai duk ga sunan suna tafiya suna takawa ƙasa zuwa ƙasar Kwatarkwashi, Bungudu Local Government, suna baro yankin su don gaba ɗaya matan garin sun tarwace da 'yan yara ƙanana. Maza dai ne suka tsaya bisa tilas a yi ma mutanen da aka kashe jana'iza.
Ana gani yanzu dare yayi, mutane na iya tafiya cikin wannan dare?
To ai bisa dole, don barayin gabas suke hitowa, gara mutum ya yi mai Allah ya so daga nan har Kwatarkwashi ku zo ba za a haɗu da kowa ba. Mutanen nan an san inda suke, ba baki ba ne, an san uwayensu, an san wurin da suke, wanda yake ranar.
Shugabar Taiwan Tsai Ing-wen ta ba da sanarwar za a tsawaita wa'adin aikin soja na tilas ga waɗanda suka kai munzalin hakan daga wata 4 zuwa shekara guda. Za a yi ma sojojin horo ne kan yadda za su iya amfani da makamai masu ƙarfi irin na zamani.
那么现行的4个月军事训练役制度在
Tana cewa ne atisayen watanni 4 da ake da shi yanzu ba zai wadatar ba ganin yadda al'amura ke sauyawa cikin hanzari. Matakin ya biyo bayan nazarin da aka sake yi ne kan tsarin tsaron tsibirin sakamakon barazanar da yake fuskanta daga China. Ranar Lahadin da ta wuce, gwamman jiragen yaƙin China sun yi ta shawagi a sararin samaniyar Taiwan, wanda hakan shine na baya-baya a jerin kutsen da suka yi musu a bana. China ta ce tana atisayen ne a matsayin martani kan kayan agajin da Amurka ta ba tsibirin na soja kenan a kwanakin baya. Kafafen yada labaran China sun ce ana shirin fara rarraba wani maganin rigakafin cutar corona na hadiya da kamfanin Pfizer ya samar a dukkan asibitocin da ke Beijing bayan da babban birnin yake ƙara fuskantar ƙaruwar masu kamuwa da cutar corona. Hukumomi sun ce magungunan da ake shigar da su ƙasar, kamar wannan ƙwayar magani ta Pfizer mai suna Paxlovid, za su taimaka wajen rage yaduwar cutar ya kuma rage wa asibitoci nauyin kula da marasa lafiyar da cutarsu ta tsananta. Kusan shagunan magunguna a China sun kusa zama karkaf babu magunguna. Hukumar lafiya ta China kusan a yanzu ta daina, wato ba ta ba da rahotannin mace-macen da ake samu a sanadiyar cutar ta corona, amma ana kyautata zaton cewa dubban mutane ne ke mutuwa a kowace rana. Darajar kuɗin Iran ta ci gaba da faɗuwa, lamarin da hukumomi ke cewa ta wani ɓangare yana da alaka da zanga-zangar da ake a sassan ƙasar yau sama da watanni 3 kenan. A jiya Litinin darajar kuɗin ƙasar ta yi faduwar da bata taba ganin irin ta ba in aka kwatanta da dalar Amurka, inda ta rasa kusan rubu'in darajarta tun bayan fara zanga-zangar. Waɗanda ke da hali a cikin Iraniyawan suna ta sayan daloli ne da kuma gwalagwalai a ƙoƙarin rage asara yayin da ake ta samun hauhawar farashin kaya. Kuma da ke sa ido kan kafafen yada labarai ta gargaɗi wasu gidajen yada labaran na Iran da su san irin labaran da za su riƙa bayarwa kan wannan batu.